Umar ya kashe macijiyar da ta addabe su a cikin garinsu. A tatsuniyar mu ta yau, a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wani yaro mai suna Umar. Umar an haife sa ne bacin ana wani ruwan sama, garin ya ɗau sanyi. Sai dai Umar da aka haife sa, an haife shi ne yaro ɗan baiwa wanda ba kowa aka haifa a cikin garin nan ba sai dai Umar. A kwana a tashi akwai wani sarki mai suna Sarki Mustapha. Sarki Mustapha yana da tsauri sosai, sai dai kuma duk abin da ya faɗa ana ji a garin nan. Kwatsam wata rana sai wata macijiya ta shigo cikin wannan garin ba a sani ba. Ta zo ta shiga cikin wata rijiya wadda mutanen gari suke ɗiban ruwa a cikin wannan rijiyar. Daga ƙarshe ma duka dajin ta mamaye sa. A kwana a tashi mutanen ƙauyen nan ba san wannan macijiyar ta shiga cikin wannan ramin ba. Sai wasu yara su biyu iyayen suka aike su je su ɗebo musu ruwa. Macijiyar nan tana jin yunwa, daman tana jiran wani ya zo. Daga jin yaran nan sun sako guga sun fara ɗiban ruwa. Nan fa ta fito ta cinye su. To akwai wani yaron sarki mai suna Iliya, a gaban idonsa aka yi wannan abun. Nan fa abin nan ya bashi mamakin ganin yadda wannan macijiyar ta fito ta cinye yara har guda biyu. Daga nan fa hankalinsa ya tashi, sai ya taho masarauta kai tsaye, sai ya tsugunna a wajen sarki mai girma Mustapha. Sai Mustapha yake cewa Iliya, "Iliya, na ganka duk gabaki ɗaya ka ruɗe, hankalinka a tashe, me yake faruwa?" Sai ya ce, "Sarki, abin da na gani dole ne na gaya ma, shi ya sa ka ganni gabaki ɗaya na rikice, na ruɗe, na zo na gaya ma wani abu ne." Ya ce, "Wannan wani irin abu za ka faɗa min, eh Iliya?" Ya ce, "Ya sarki, in ka amince min zan gaya ma abin da na gani." Ya ce, "Ba matsala, na amince ma, ka faɗa min." Ya ce, "A cikin wannan garin namu Allah ya sa wata macijiya ta shigo cikin wata rijiya har ta kashe yara guda biyu." Daga nan fa Sarki Mustapha ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ta cinye yara guda biyu, yaushe wannan abin ya faru kuma ba mu sani ba?" Sai Iliya ya ce wa Mustapha, "Wallahi sarki, ni ma na shiga cikin dajin nan ne wajen bakin rijiya zan wuce. Nan na ga yaran nan sun zo ɗiban ruwa. Daga nan na ga wata macijiya ta fito gabaki ɗaya mai abun tsoro, ta sami yaran nan duka su biyu ta cinye." Daga nan sarki ya ce, "Cap, gaskiya to dole a duba wannan abun." Sai ya ce wa Iliya, "Iliya, na gode." Daga nan sarki ya kira wasu dakaransa guda uku, ya ce a je bakin rijiyar nan a duba me yake faruwa. Ai kuwa ana zuwa, nan fa wannan macijiyar ta fito, ta samu wa'annan dakaran gabaki ɗaya ta cinye, aka samu ɗaya da ƙyar ya dawo gida. Da ya dawo gida sai yake gaya wa Sarki Mustapha abin da ya faru. Sarki Mustapha hankalinsa ya tashi, ya rasa yanda zai. Kuma sannan macijiyar ta ce duk garin nan babu wanda za ta ƙara bari ya ɗebi ruwa a bakin rijiyar nan. In dai kuwa ya ƙara zuwa sai ta kashe shi. Sai yake cewa abin da ya sa yanzu wai ta rabu da ni, ni ma ta bar ni ne na kawo ma saƙo. Sai sarki abin ya bashi mamaki, ya ce, "To tana magana ne?" Aka ce, "Eh, tana magana." Aka ce, "To me dalilin yin maganarta?" Aka ce, "Mu ma ba mu sani ba, macijiyar dai tana magana." Daga nan sarki ya ce, "To ba matsala." Sarki ya haɗa bokaye da malamai, aka zo bakin rijiyar nan. Da aka yi mata magana sai ga ta nan kuwa ta fito. Da ta fito sai aka yi magana da ita. "Menene dalilinki da ya sa kika zo kika mamaye mana wannan cikin wajen da muke ɗiban ruwa muke amfani da shi, kuma kin ce duk wanda ya zo sai kin kashe shi?" Daga nan sai ta yi dariya, ta ce abin da yake cikin ranta labari ne mai tsayi, amma ta faɗi wannan abun ne, duk wanda ya ji ya gani ya haƙura, wanda kuma bai ji ba zan cinye shi. Daga nan kuma macijiyar nan ta sake komawa rijiyar nan. Daga nan sarki da dakaran suka dawo gida. Sai sarki ya sa aka yi shela ya ce duk wanda ya sani a cikin garin nan kowa ya zo fada ana neman sa. Daga nan mutane suka zo suka taru a ƙofar gidan sarki. Sarki ya fito ya ce, "Tom, yanzu ni dai ba abin da zan ce, kun ga dai annobar ta shigo mana cikin wannan garin, kuma sannan ta fi ƙarfinmu, ba mu san yadda za mu yi da ita ba." Ya ce, "Na sa doka kada wanda ya ƙara zuwa wajen bakin rijiyar nan ko cikin jeji ya ɗebi ruwa. Don wannan macijiyar ta faɗa duk wanda ya je za ta kashe shi." Ashe kuwa ba macijiya ba ce ba, aljana ce wadda ta koma siffan macizai saboda tana so a cika mata wani burinta, shi ya sa ta je ta shiga cikin wannan rijiyar ta zauna. Kuma babu wanda zai cika mata wannan burin nata in ba Umar ba.
To makallanmu, za mu sake tunatar da ku, idan yau ne zuwanka wannan tashar tamu mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribe, ka sa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu riƙa muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. To bari mu ci gaba da baku tatsuniyar kai tsaye. Umar ne kaɗai zai cika mata wannan burin nata. Daga nan sarki daman ya tara mutane, ya faɗa musu abin da yake faruwa. Sai ya ce amma za mu sake komawa mu ji abin da za mu yi da ita inda za ta bar mana wannan garin. Sarki tsawon kwana 3 da yin wannan abin, gari ba abinci babu ruwa, yunwa tana neman kashe mutane. Duk abin da sarki ya tara ya fito da shi yake ba mutane suna ci. Sarki ya ga ba zai iya jurewa ba, al'ummai suna cikin wani hali. Umar ma har ya fara zuciya ganin yadda ya ga babarsa da baban sun shiga wani hali a kan ruwa. Umar yana jin wani abu a zuciyarsa sai dai ya danne. Daga nan kuwa sarki ya ɗebi dakaransa gabaki ɗaya, Umar har ya bi bayansa, aka je bakin rijiyar nan. Ana zuwa nan fa ta sake fitowa. Da ta fito, sarki ya ce, mun zo mu magana ne da ke ta fahimta. Yanzu dai ki faɗa mana abin da yake cikin ranki, abin da yake zuciyarki, abin da yake so za mu cika miki. Daga nan sai ta yi dariya, ha ha ha, ta ce sarki wayo kake so ka min kenan, na bar muku wannan garin. Sai ya ce a'a, ki faɗa mana abin da yake so. Don Allah dan annabi ki bar wannan garin, saboda kin ga mutanenmu sai mutuwa suke saboda ƙishin ruwa da yunwa. Ta ce to shikenan, zan faɗa abin da nake so, amma in na faɗa za a cika mun? Sarki ya ce eh, ki faɗa abin da yake so. Ta ce ita nan an mata wani abu ne a cikin wannan garin wanda ba za ta mantawa ba. Akwai wani yaro wanda aka haifa Umar ɗan baiwa, kuma tun da aka haife sa na ji duk duniya babu wanda nake so in ba shi ba. Daga nan fa Umar ya yi mamaki. Ta ce a ranar da aka haifi Umar, a ranar na ji duk duniya shi ne sarkina, kuma shi na ji ina so, kuma sannan ni na sa ya zama ɗan baiwa. Ko kuma da aka haife sa sai kuka nuna kun tsane shi, kowa ya nuna mai tsana, kowa kuma baya son sa a cikin wannan garin namu. Daga nan fa hankalinsu ya tashi, nan fa suka rasa me za su ce mata. Sai ce amma akwai wani abu da za a ɗauko min a cikin wani daji, wani ƙwai ne wanda in dai aka ɗauko min shi, ni ma da shi zan yi sihiri na in bar wannan garin. Kuma sannan babu wanda zai iya wannan abun sai Umar. Daga nan babu Umar ta ce la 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 la, ɗana babu inda zai je, ba inda zai je, shi kaɗai Allah ya bani, ɗana ba zai je ko ina ba a zo a kashe min shi. Daga nan sarki ya samu babarsu Umar ya ce to yanzu in bai je ba ya kike so me? Kina gani mutane sai mutuwa suke yi a kan rai ɗaya, sai mutane dubunnai su mutu, don Allah ki taimaka mana. Sai jikin babu Umar ya yi sanyi ganin yadda ta ga al'umma suna mutuwa saboda yunwa da ƙishin ruwa. Daga nan ta ce to ba matsala, in Allah ya yarda za mu tura shi ya je. Sai suka bar macijiyar nan a nan ta koma cikin rijiyar nan. Umar da 'yan uwansa da kowa da kowa da sarki aka dawo gida. Aka kwatanta mai inda abin yake, aka ba shi wasu magunguna ya sha. Sannan kuma Umar ya ɗauki hanya. Umar yana kewar gida, yana cikin tafiya yana tunani. Umar a hanyarsa ta tafiya sai ya ga dajin ya sauya mai, sai yake ganin wasu irin aljanu kamar suna kiransa. Umar ne nan ya daure ya dage da ke jarumi ne. Ya samu da ya ɗauko abin nan da ƙyar a hanyarsa ta dawowa. Nan fa ya gamu da wata baƙar macijiya wacce bai taɓa ganin irinta ba. To da ke an ba shi addu'o'i, duk aljanu ne suke mai wannan gizon. Ya addu'o'in da zai yi, ya samu ya dawo gida da ƙyar. Da ya dawo sai ya zo wajen sarki. Yana zuwa gun sarki, sarki ya ce gashi na ɗauko wannan abin. Sarki kuwa ya karɓa hannu bibbiyu, aka dawo wajen inda macijiyar nan take. Bacin an dawo, da ta fito za a bata wannan abin. Ana bata ta dawo siffarta ta aljanu. Umar ya kukan kura ya je ya same ta ya cire mata kai. Daga nan fa mutane suka yi mamaki ganin yadda Umar ya kukan kura ya cire mata kai. Daga nan ka ta mutu. Mutanen gari suka dawo kowa lafiya yake zaune, garinsu ya dawo normal, kowa yana shan ruwa lafiya lau. To makallanmu, za mu sake tunatar da ku. Idan yau ne zuwanka wannan tashar ta mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribing, ka Mana alamar ƙararrawar sanarwa tunda muna kawo muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Nusaiba ta yi gamo da wani maciji da ya zama mata komai a rayuwarta. A tatsuniyar mu ta yau, a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Nusaiba. Sai dai Nusaiba mutanen gari da 'yan uwanta suna tsangwamarta. Nusaiba ko da makaranta ta je, a cikin makaranta ana tsangwamarta, ana cewa ba ta da ilimi kuma sannan ba ta gane abin da ake yi. Sai dai Nusaiba tana da wani babban yaya mai suna Jatau da kuma wani ɗan ƙaramin ƙaninsu mai suna Umar. Sai dai Nusaiba iyayensu sun mutu tun shekaru da dama. Sannan kuma Nusaiba abubuwan mutane ba su dame ta ba, tana rayuwarta ne kamar sarauniya. Sai dai Nusaiba har ta kai ta kawo ba ta iya fitowa ƙofar waje ko kuma ƙofar gida saboda mutanen da suke tsangwamarta. A kwana a tashi, Nusaiba ta ce yau zan je makaranta yaya Jatau. Sai Jatau yake cewa Nusaiba ba na so ki je makarantar nan ganin yadda mutane suke tsangwamarki. Daga nan fa Nusaiba ta ce yaya Jatau dole fa sai na je, saboda in na biyo maganar mutane ba zan taɓa ilimi a cikin wannan garin ba. Daga nan kuwa Nusaiba ta fito sai ta haɗu da wasu ƙawayenta guda biyu, da Salama da Zainab. Salama da Zainab su mata ne wanda ba sa jin magana, kuma sannan koyaushe suke faɗawa Nusaiba magana mara daɗi. Nusaiba in ta gansu har ba ta so ta haɗa jiki da su wajen zuwa makaranta. Amma duk da haka dole ya zama na ajinsu ɗaya, makarantarsu ɗaya, wajen zamansu ɗaya. Sai dai suna tsangwamarta ne sosai ganin yadda su Nusaiba ba su da kuɗi sosai, kuma mafi akasari komai yaya Jatau ne yake wa Nusaiba komai. Nusaiba wannan abun baya damunta, ko da an yi karatu an tashi sai Nusaiba ta dawo gida. Da Nusaiba ta dawo gida, kwatsam wata rana akwai wani gida a bayansu wanda ake jita-jita cewa wannan gidan fa akwai dodanni akwai aljanu. Sai dai ko duk wanda aka faɗa wannan abun tsoro yake ji baya son zuwa. Sai dai Nusaiba jaruma ce a cikin zuciyarta wacce duk irin wannan abubuwan bai dame ta ba. Sai Nusaiba ta ɗau ƙudurin lallai sai ta je. Tana ta wasuwasi, ta fita kenan sai yaya Jatau ya ganta. Sai Jatau ya ce Nusaiba kin fita da wannan tsohon daren ina za ki je? Sai ta shiru bata ce mai komai ba. Sai Jatau ya ce haba Nusaiba ba magana nake miki ba ne? Sai ce eh wallahi na fito ne na fitsari. Sai ya ce to kuma fitsari zaki ba za ki gaya min ba? Kin san fa amana iyayena suka ban mana ku da ke, kuma sannan a ce ki ringa fita irin wannan lokacin ba za ki faɗan ba, ai sai na zargin wani wajen za ki je. To Nusaiba yarinya ce mai ilimi, mai haƙuri, mai tarbiyya, duk abin da za ta yi ba za ta taɓa yin abin da za ta ɓata wa Jatau rai ba. Daga nan Nusaiba ta garzaya zuwa wannan gidan. Tana zuwa da ta shiga sai abin ya ba ta tsoro. Daga yanayin gidan ya juya ya kiɗime. Juyawa da za ta yi sai ta ga wani maciji. Daga nan fa Nusaiba sai ta tsorata, sai ta ga macijin nan yana magana. Sai ya ce mata assalamu alaikum ya ke kyakkyawar yarinya, da me zan iya taimaka miki? Daga nan fa Nusaiba sai ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ta ce to yau na ga ikon Allah, daman maciji yana magana? Sai ya ce eh mana kin shigo gidana ne, kuma sannan ni nan da kika gani ba maciji ba ne ba, aljani ne, amma kuma ina iya komawa maciji. Dan in na fito miki a siffata zan tsorata ki. Daga nan fa Nusaiba abin ya bata mamaki ganin yadda maciji yake magana. Sai bata ce komai ba, sai macijin nan ya ce na ji kin yi shiru. Sai ya ce ai na ka kiɗima ni ne ina jin tsoro, ba zan iya yin komai ba, kaga saboda jikina duk ya mutu. Daga nan ya ce to yanzu da me zan iya taimaka miki? Sai Nusaiba buɗe bakinta sai ta samu ƙarfi a jikinta. Sai ta ce mutane ne suke tsangwamata a cikin wannan garin, kuma sannan kowa baya sona, kowa yana ƙyamata ta. Sai ya ce to shikenan rufe idonki, daga yau in Allah ya yarda ba wanda zai sake tsangwamarki. Nusaiba tana rufe ido sai ya busa mata wani abu wannan macijin. Daga nan fa Nusaiba ta ninka kyanta da take da shi a da, kuma sannan jikinta yayi kyau. Daga nan kamar sanadiyyar arzikinta, Nusaiba sai ta fito daga inda macijin nan yake. Buɗewar kuma idonta ta nemi wannan macijin ta rasa. Sai ta dawo gida sai ta ƙara haɗuwa da Yaya Jatau. Sai Yaya Jatau ya ce sai yanzu kika dawo? Sai bata ce mai komai ba. Sai ya ce ba tambayar ki nake ba.
Buɗewar bakinta sai ta ce, "Eh, yanzu na dawo." Sai Yaya Jatau ya ga Nusaiba ta yi kyau, jikinta ya sake kyau irin na baya. Abin sai ya bashi mamaki. To makallanmu, za mu sake tunatar da ku. Idan yau ne zuwanka wannan tashar ta mai albarka, kada dai ka manta ka danna subscribing, ka ta mana alamar ƙararrawar sanarwa tunda mun kawo muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. To bari mu ci gaba da baku tatsuniyar kai tsaye. Yaya Jatau sai ya ce, "To shikenan, ki je ki kwanta sai da safe." Nusaiba ku ta fito za ta je makaranta kenan, sai ta haɗu da Salama da Zainab. Daga nan fa ta haɗu da su, sai kowanne ya sauya mata fuska, sai ga jikin Nusaiba yana ƙyalli yana kyau. Nusaiba sai wani mutumi ya zo ya ce yana neman sadaka. Ashe wannan macijin ne, ko kuma in ce wannan aljanin ne, saboda so yake gwada ta. Wannan abin da ya busa mata, in dai Nusaiba ta cinye wannan gasar da zai mata guda uku, to Nusaiba za ta zama mai arziki a cikin garin nan. To Nusaiba da ke tana da nasibi, sai ya zo wannan mutumin yana neman bara cikin ƙasƙanci, cikin talauci. Nusaiba ya ta ji tausayinsa, ta duba cikin jakarta ta ga babu ko sisi sai ₦50. Nusaiba tana tunanin fa in ta bashi 50 ɗin nan, ya za a yi ta hau babur ta ƙarasa zuwa makaranta. Nan fa Nusaiba ya ta rufe idonta ta ɗauki wannan 50 ɗin sai ta bashi. Sai Salama da Zainab suka fara mata dariya. Ha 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 ha, kin ga ta ɗauki kuɗin motar ta ba wannan mutumin. Ai kuwa shikenan, wallahi tafiya za mu yi mu barki. Sai Nusaiba ta ce, "To menene, sai in tuwa ƙafa." Daga nan kuwa mutumin nan ya ce ya gode, ya gode. Nan fa suka tafi suka bar Nusaiba a nan. Nusaiba tana cikin tafiya sai ta haɗu da wani mutumi, sai ya ce, "A'a, ina za ki je ne?" Sai ya ce wallahi makaranta za ta je. Mutumin ya ce, "To kin gani dai da babban mota, shigo na rage miki hanya." Sai ta ce, "A'a, ka je, na gode." Ya ce, "Shigo mana." Nusaiba ta shigo, ya kai ta ƙofar makaranta ya sauke ta. Su Nusaiba sun ƙaraso sai ga wani mutumi da babban motarsa mai kyau ya sauke Nusaiba. Daga nan fa hankalinsu ya tashi, suka ji duk duniya wannan abin ya musu ciwo a cikin zuciyarsu. Suka shigo aji, suna shigowa sai suke so Nusaiba, "Haba Nusaiba, hakkin kai ki fara bin maza?" Sai Nusaiba ta ce, "Kai ku dakata. Kawai kun gani da mutum ku ce ina bin maza? Eh, to rage min hanya yi." Ashe baƙin ciki suke, so suke su kunno ta don ta saki baki ta gaya musu wasu magana. Daga nan ba ta sake kula su ba, bacin an taso kuwa sai Yaya Jatau ya ganta a hanya. Ya ce, "Nusaiba, ya aka yi haka?" Ta ce, "Eh wallahi." Ce, "To zo mu tafi." Sai ƙarasa gida daga bakin titi. Daga nan kuwa Umar sai ya kwanta zazzaɓi, ba shi da lafiya. Aka rasa yanda za a yi a samo kuɗin da za a yi wa Umar magani. Daga nan fa hankalin Nusaiba ya tashi da kuma Yaya Jatau. Nan fa Nusaiba da Jatau suka je gida iri-iri a taimaka musu. Aka kasa. Sai ta fita kuwa ta haɗu da wani saurayi mai suna Bala. Daga nan fa Bala ya ɗauki 500 ya bata. Nusaiba ta ji haushin ganin yadda Bala ya ɗauki wannan kuɗin ya bata, saboda tana tunanin zai taimaka mata. Ai kuwa tana cikin tafiya sai ga wannan mutumin nan ya sake fitowa. Ya ce shi ma don Allah a taimaka mai, yana da mata da iyalai kaza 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 kaza. Nusaiba ta ji tausayinsa, nan fa ta sake ɗaukar 500 ɗin nan ta bashi. Daga nan kuwa ya ce, "To zan taimaka miki." Ta ce, "Taimako kuma? Ni fa ka nemi taimako kuma na taimaka." Ya ce, "Zan taimaka miki." Wannan macijin ya ce, "Na san a gidanku akwai wani yaro mai suna Umar ba shi da lafiya." Sai Nusaiba ta yi mamaki, ta ce, "Aka ka sani?" Ta ce, "Ai na kin zo kin tambayi wannan ne. Kun ga wannan maganin, in kika je ki jiƙa mai zai warware." Nusaiba tana zuwa ta jiƙa mai wannan maganin ta ba Umar a baki. Umar yana shan wannan maganin ya dawo lab lab, ya dawo lafiya lau, ya ci gaba da rayuwarsa. Daga nan fa Nusaiba sai ta yi mamaki. Sannan wannan macijin ya gwada Nusaiba sau biyu kenan, so yake mata gwaji na uku ya gani ko za ta haye. Ta fito da safe again dai za ta ƙara zuwa makaranta. Can ta ga wannan mutumin gawa an bige shi yana ta shure-shure. Nusaiba ganin zuwanta sai ta ga ai kamar ta gane wannan mutumin. Ta ce, "Baba, me kake a nan wajen?" Ya ce, "Wallahi mai mashin ne zo wucewa sai ya bige shi." Daga nan Nusaiba ta ɗauke shi, ta same shi, ta kai shi gefe, ta ɗebo ruwa ta wanke mai ciwon nan. Daga nan ya ce, "Tom, kin cinye gasarki guda uku, bari na gaya miki wane ne ni." Daga nan ya ce, "Kin tuna wannan macijin da kika shigo gidansa?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Tom, ai ni ne wannan aljan na zo miki a siffan mutane." Daga nan fa Nusaiba ta yi mamaki. Ai kuwa tun da ya ɓace ba ta sake ganinsa ba.
Daga nan kuwa Nusaiba sai ta sa jarin abinci.
Tana sa jarin abinci, kafin ka ce me Nusaiba ta zama mai kuɗi a cikin garin nan. Ta gina wani tafkeken gida, ta ringa hawa motoci iri-iri. Salama da Zainab baƙin ciki kawai ya kashe su, suka rasa yanda za su yi. Daga nan dai duk da ƙawayenta ne Nusaiba ta janyo su a jiki. To makallan mu, duka duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwan ka wannan tashar ta mai albarka, ka danna subscribe, ka ta mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda muna kawo muku zafafan tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.